Labaran za a ji cewar Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin tare gallazawa 'yan jam'iyyun hamayya a ƙasar nan. Tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano Murtala Sule Garo ya buƙaci haɗin kan tsaffin gwamnoni domin ciyar da jihar gaba. Masu garkuwa da mutane sun ƙaƙaba wa wasu garuruwa a cikin jihar Zamfara harajin naira miliyan 200. Da ƙetare rantsar da sabon shugaban ƙasar Ghana John Mahama a yau ɗin nan. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya a yau Talata, 7 ga watan Rajab 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad wasallam daga Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, 7 kenan ga watan 1 na shekara 2025 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar da zan karanta maku labaran a halin yanzu. Bara mu soma shafa kan labaran daga ɓangaren tsaro kenan, inda ƙasar gumi ɗan ta'addan nan Dogo Gide ya buƙaci al'ummomi 23 da ke yankin Tsafe ta Yamma a ƙaramar hukumar Tsafe da ke can Zamfara da su biya harajin sama da naira miliyan 100. Harajin da shugaban 'yan ta'addan da ake nema ruwa a jallo ya saka ya sanya tashin hankali a yankin, inda mazauna yankunan ke fafutukar ganin sun haɗa kuɗaɗen domin kaucewa abin da zai biyo baya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Muhammad Dalijan, yayin ganawa da gidan talabijin na ƙasa ta wayar tarho, ya tabbatar da haka, inda ya ba da tabbacin cewa komai zai daidaita. Ya bayyana cewa an tura jami'an tsaro yankunan da abin ya shafa don daƙile samun wasu hare-hare tare da tabbatar da doka da oda. Rundunar sandan Najeriya ta sanar da kawo mutane 751 da ake zargi da aikata laifuka da suka shafi damfara ta intanet a shekarar ta gabata. Kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi, wanda ya bayyana haka, ya ce an yanke mutane 14 cikin shari'u 508 hukunci a shekarar ta gabata. Adejobi ya kara da cewa jimillar dala 840,000 da aka ƙwace daga hannun waɗanda ake zargi da aikata damfarar intanet, yayin da aka da ke da jimillar kuɗi naira miliyan 914 da dala 115,000 a cikinsu. Ya ƙara da cewa an ƙwace ababen hawa guda 26 da gidaje 16 da filaye 39. Shaidun gani da ido sun yi bayanin yadda aka samu tashin wani bam a wata makarantar Islamiyya da ke birnin tarayya Abuja a jiya, inda suka ce ya daga cikin ɗaliban makarantar ne ya kai bam ɗin. Bam ɗin wanda ya tashi a makarantar Islamiyya ta Sani Usman da ke Kucibuyi a ƙaramar hukumar Bwari ta yi sanadiyar mutuwar mutane biyu tare da jikatar wasu guda biyu. Bincike ya gano cewar ɗalibin da ya kai bam ɗin makarantar ya zo daga jihar Katsina kwana ɗaya kafin faruwar abin alhinan. Mutane biyu da suka tsallake rijiya da baya sun hada da wata 'yar ƙaramar yarinya waɗanda yanzu haka suke samun kulawa a babban asibitin Kubwa, tare da wani yaro wanda aka kai shi asibitin koyarwa na Jami'ar Abuja. Nan kuma da 'yan sandan jihar Imo ta tsara wani mutum mai suna Mr. Obinna Obikiya, wanda aka fi sani kenan da Loski, da ɗansa Chidubem Obikiya, bisa zarginsa da ƙona wani ɗan uwansu mai suna Chima Okafo mai shekaru 35 da haihuwa, bisa zargin satar wandon jeans ɗinsa wanda kuɗinsa ya kai naira 25,000. Lamarin ya faru ne da sanyin safiya na sabuwar shekara unguwar Mbegu a lokacin da ake tsaka da shagulgulan shiga sabuwar shekara kenan a ƙaramar hukumar Agota ta jihar Imo. An fitar da marigayi Cima wajen kotun da ya je domin yin bauta, wanda nan ne mutanen da ake zargi suka far masa tare da cinna masa wuta. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske jim kaɗan bayan gabatar da takardar kokensu ga kwamishinan 'yan sandan jihar Imo Aboki Dan Juma, mahaifin mamacin Mr. Uche Okafo ya ce ɗansa da ko kuma ya ce Obekiya da matarsa Nwamaka da yayansu Eloka da kuma yayansu sun farwa ɗansa tare da halaka shi har lahira, inda ya buƙaci a yi masa adalci. Sannan kuma gwamnatin jihar Kogi ta wajabta wa ɗalibai kenan da ke makarantu, manyan makarantu a jihar mallakinta, da su gabatar da takardar shaidar biyan haraji ta iyayensu domin yin rajistar shiga makaranta. Umarnin da yana kunshe ne cikin wata sanarwa kenan da fito daga hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar mai ɗauke da kwanan wata 26 ga watan Nuwambar shekara ta gabata, wadda kuma aka tura ta zuwa ga ɗaukacin shugabannin makarantun bisa umarnin cewar za ta fara aiki daga wannan wata na Janairun 2025.
Sanarwar mai ɗauke da sa hannun shugaban hukumar Sule Salihu Enehe, an aiki da kwafin ta zuwa ga shugabannin manyan makarantun jihar, cikin su har da shugaban jami'ar nan ta kimiyya da fasaha da ke Wasara. To sai dai matakin ya jawo cece kuce tsakanin masu ruwa da iyaye da kuma 'yan kishin ƙasa da ke jiha tare da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam, waɗanda suka bayyana matsayin wanda ya yi tsaurin gaske. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka ya zargi ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata jam'iyyar Labour Peter Obi da kautar da hankalin 'yan Najeriya. Peter Obi ya zargi cewar Felix Morka ya yi rayuwarsa barazana saboda saƙon da ya yake shugaban ƙasa Tinubu shi a jawabinsa na murnar shiga sabuwar shekara. Zargin da Peter Obi ne ya jawo hankali wanda yawa jam'iyyar PDP takarar shugaban ƙasa zaɓen 2023 Atiku Abubakar, wanda ya zargi jam'iyyar APC da danne muryar 'yan hamayya. Jam'iyyar ta Labour ta buƙaci Tinubu da jawo hankalin Felix Morka ta da neman yin bincike kan fargabar da Peter Obi ya nuna kansa. Sai da sanarwar da sakataren labaran jam'iyyar APC na ƙasa ya fitar a wannan rana ya bayyana zargin a matsayin na sauƙi burutsu da kuma kautar da hankalin jama'ar ƙasa. To a wani ɓangaren kuma, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi jam'iyyar APC mai mulki da hana jam'iyyar hamayya sakewa a Najeriya. Atiku na mayar da martani ne kan kalaman da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka a kan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata Peter Obi. A ranar Litinin ne Peter Obi ya yi kirarin cewa martanin da ya mayar kan halin da ƙasa ke ciki ƙarƙashin gwamnatin Tinubu a saƙonsa na shiga sabuwar shekara ya janyo ana yi wa rayuwarsa barazana. Yayi wannan zargi ne bayan da Felix Morka a wata hira da aka yi da shi a talabijin na Rais ya yi zargin cewar Peter Obi na wuce makaɗi da rawa a lokuta daban-daban. To da muka dawo nan Kanon Dabo, wanda yawa jam'iyyar APC takarar mataimakin gwamnan jihar Kano a zaɓen 2023 Murtala Sule Garo ya ce rashin jituwar da ke tsakanin tsaffin gwamnan Kano na cutar da samun ci gaban jihar Kano. Ya ce kamata ya manyan 'yan siyasa su ajiye bambancin da ke tsakanin su tare da yin aiki tare da juna domin ci gaban jihar Kano. A cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta wanda aka ɗauka yan bikin karrama masu fitattun 'yan jam'iyyar APC, Murtala Garo ya bayyana irin muhimmin rawa da shugabannin za su taka wajen tabbatar da ci gaban jihar Kano ta kowane ɓangare.
Akwai abin takaici a jihar Kano, kaga jiha irin Zamfara, kanwace ta nesa da Kano, sabbin gwamnoninsu za ka ga an yi taro dukkaninsu sun zo. A jam'iyya ɗaya ma akwai wanda suna da bambancin fahimta, amma sukan haɗu su tattauna abin da zai ci da jihar su gaba. Amma mu a nan jihar Kano, abin mamaki, abin al'ajabi, a ce wai iyayenmu, shugabanninmu, sabbin gwamnoni ba za su iya haɗuwa su tattauna abin da zai ci da jihar Kano gaba ba. Muna roƙon su, muna kira gare su, muna masu addu'a lallai su kau da bambance-bambancen tsakaninsu, su sa al'ummar jihar Kano a gabansu.
Daga nan Murtala Sule Garo ya gode wa ƙungiyar 'yan majalisar dokokin Kano ƙarƙashin jam'iyyar APC saboda haɗin kan da suka samar tare da buƙatar ci gaba da yin haka nan gaba. To an shigar da wani ƙorafi gaban majalisar dokokin Kano wanda ake neman ta shiga tsakani kan abin da aka bayyana da karya kundin tsarin mulki ta hanyar tsawaita wa'adin aikin wasu ƙusoshin gwamnati bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya amfani da wata dokar ɓangaren zartarwa mai lamba 1 ta shekarar 2025. A cikin wasiƙar wadda Sani Usman Dan Abdullo da ke zama daraktan mulki da ayyuka na hukumar daƙile cuta mai karya garkuwar jiki ta jihar Kano mai ɗauke da kwanan wata 6 ga Janairun da muke ciki aiki da ita, ya yi kira ga majalisar dokokin Kano da ta hanzarta ɗaukar matakin kare doka bisa zargin yin karan tsaye ga tanadin dokar ɓangaren zartarwa da aka yi. Rahotanni sun bayyana cewar an gabatar da wasiƙar ga shugaban majalisar dokokin jihar Kano Right Honorable Jibrin Ismail Falgore da shugaban kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a na majalisar. Mai ƙorafin ya ce ɗaukar matakin ya ci karo da tanadin dokokin majalisar, cikin su hada dokar fansho da biyan gratuity mai lamba 5 ta shekarar 2024 wadda aka yi gyaran fuska, inda ya tilasta ya ritayar aikin gwamnati daga shiga idan aka shiga shekara 60 da haihuwa ko kuma kaiwa shekara 35 ana aikin gwamnati. Tunan kuma gwamnatin jihar Kano ta ce ta samar da managartan hanyar inganta likitoci da kuma ma'aikatan kiwon lafiya a jihar Kano a cikin shekarar 2024 da ta gabata.
Darakta mai kula da harkokin magani na hukumar da ke kula da manyan asibitoci ta jihar Kano, Dr. Musbahu Rabi'u, shine ya bayyana haka yau yayin ganawa da manema labarai akan nasarorin da hukumar ta samu a wannan ɓangare. A cewar sa, tuni gwamnatin Kano ta share wa likitocin jihar Kano hawaye dangane da bambancin albashi tsakanin su da takwarorinsu da ke aiki a asibitocin gwamnatin tarayya, inda aka yi ta tsarin albashinsu. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatin Kano ta ɗauki likitoci kusan 300 tare da samar da ma'aikatan jinya da sauran ƙwararru domin cike giɓin da ake da shi a ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya, kamar yadda ya yi ƙarin haske da bakinsa.
Wannan complaint da suke, albashi bai kai ba, kaza kaza, sai gwamna ya ce, to wai nawa 'yan federal din suke ɗauka? Da kansa gwamna ya ce likitocin su je su lissafo nawa 'yan federal suke ɗauka a ƙarƙashin kwamiti da ma'aikatan gwamnati da komai. Suka je suka yi lissafi. Allah, ina gaya maka bawan Allah, a cikin wata ɗaya gwamna ya ba da approval. Watan nan bai kare ba sai da likitoci suka fara jin sabon wannan albashin daidai da na 'yan uwansu da suke aiki a federal gamma.
Ita ma nata ɓangaren, mai magana da yawun hukumar Samira Suleiman ta ce gwamnati ta samar da muhimman kayayyakin aiki da ma dama kenan da suka haɗu da na'urori na X-ray masu gani har hanji a asibitin Murtala, bayan da aka shafe kusan shekara 7 ba tare da shi ba a wannan asibiti. Sannan kuma gwamna Bala Muhammad ya sauke kwamishininsa guda biyar daga bakin aiki. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai bawa gwamna shawara kan kafafen yaɗa labarai Muktar Gidado ya fitar a wannan rana Talata. Waɗanda abin ya shafa sun haɗar da Jamilu Ɗahiru, kwamishina na Jamila Ɗahiru kenan, kwamishinar ilimi, da Abubakar Bununu, kwamishinan harkokin cikin gida, sai Usman Ɗan Turaki, kwamishinan yaɗa labarai, da Simon Yalams, kwamishinan noma, sai kuma Yakubu Hamza wanda ya kasance kwamishinan harkokin addinai. Sanarwar ta ƙara da cewa matakin yana daga cikin ƙoƙarin gwamnan na sanya sababbin dabaru a harkokin tafiyar da gwamnatinsa, wanda ya daidai da muradansa na ƙarfafa ayyukan gwamnati a faɗin jihar Bauchi. Zaman shari'ar da ake gabatarwa kan turmutsin jama'a da aka samu a wata babbar makarantar Islamiyya da ke Badan ya ɗauki wani sabon salo, yayin da tawagar lauyan gwamnatin jihar Oyo ƙarƙashin kwamishinan shari'a na jihar Abiodun Alkomo suka soki buƙatar ba da belin waɗanda ake ƙara. Shari'ar dai ta hada da tsohuwar mai ɗakin Oni na Ife, Gimbiya Naomi Shilokunola Ogunsuyi, sai wani fitaccen mai gabatar da shirin rediyo Oyeyemi Hamzat, da kuma shugaban makarantar Abdullahi Fasasi. Abin alhinin wanda ya faru ya jawo hankalin jama'a sakamakon salwantar rayuka 35, yayin da wasu da dama suka ji raunuka biyo bayan turmutsin da aka samu a wani taro da aka shirya a wannan makaranta. Waɗanda suka shirya bikin na fuskantar tuhuma na nuna sakaci da rashin samar da matakan kariya wanda ya sanadin mutuwar mutane a wannan wuri. Nan ma dai mutane uku ne da suka haɗar da mata biyu suka mutu a cikin wani mummunan hatsarin mota da aka samu da safiyar yau a shataletalen Taki da ke Ogbomosho a can jihar Oyo. Rahotanni sun bayyana cewa hadarin ya faru ne lokacin da wata babbar mota da ke ɗauke da wani wata kwantena kenan ta ƙwace wa direban tun da ta hau kan wani babur mai kafa uku, tare da kashe mutane uku da ke ciki a nan take. Al'amarin da ya faru ne da ƙarfe 9:30 na safiya, lamarin da ya sanya al'ummar yankin cikin zaman zulumi. A cewar shaidun gani da ido, babbar motar ta ƙwace direban nata ne wanda kwantenar ta faɗo da tare da markaɗe babur ɗin a yau da sahu. Yanzu haka dai mutanen da ke wurin na ci gaba da zaman jimami kan abin da ya faru a wannan rana. Karfe 6 da mintuna 14 a ƙaramar hukumar Doguwa Tudun Wada da ke kudancin Kano, 5 kenan da mintuna 14 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya kallon labaran kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Za ma iya kasancewa da Arewa Rediyo ko na faɗin duniya ta adireshin mu na intanet kan arewaradio.com. Nan Kaɗan za a da masu bincike suka ƙara samun wani sabon sammacin kotu kenan na kama shugaban ƙasar Koriya ta Kudu da aka sauke daga kan kujerarsa. Sai dai kafin nan bara mu fara daga ƙasashen Afirka, inda John Mahama ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin sabon shugaban ƙasar Ghana a wani bikin rantsuwa da shugabannin duniya suka halarta. Sabon shugaban, wanda ya karɓi ragamar shugabancin ƙasar daga hannun Nana Akufo-Addo, wanda ya karɓa daga hannun shi a shekarar 2017. Kafin rantsar da Mahama, an naɗa Nana Jane Akufo a matsayin mace kenan ta farko ta kasance mataimakiyar shugaban ƙasa. Waɗanda suka halarci bikin rantsuwar sun haɗar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shugaba Basiru Faye na ƙasar Senegal, sai shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore da takwaransa na Kenya William Ruto, sai Felix Tshisekedi na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Brice Oligui Nguema. Sauran sun haɗar da shugabannin ƙasashen Saliyo da Gini da kuma tsofaffin shugabanni. Masu bincike na hukumar yaƙi da aikata laifukan cin hanci da rashawa a ƙasar Koriya ta Kudu sun samu wani sabon sammacin kama shugaban ƙasar da aka sauke daga kan kujerarsa Mr. Yoon Suk a yau Talata, bayan da aka ayyana wata doka wadda ke nan bata samu nasarar aiwatarwa ba, lamarin da ya jefa a ƙasar cikin rudani. Shugaban ƙasar da aka sauke, wanda ya kasance tsohon mai gabatar da ƙara, ya ƙi amincewa da ya masa tambayoyi har sau uku bayan dokar da ya bullo da ita a watan Disamba wadda ta jefa Koriya ta Kudu cikin rikicin siyasa mafi muni da yanzu haka suke fama da shi, yayin da jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa da 'yan sanda suke ƙoƙarin ganin sun kama tsohon shugaban ƙasar kenan. Sai dai lamarin ya ci cira, yayin da kuma suka ƙara samun sabon sammaci na kotu, duk da cewar ɗaruruwan masu gadi ne suka yi wa gidan shugaban ƙawanya. Ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta ƙasar, wanda shi ne ke jagorantar binciken shugaban ƙasar, ta ɓoye sabon sammacin kafin daga bisani a fitar da shi bayan cikar wa'adin kwanaki 7 da aka bayar da shi daga wannan kotu.
Kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta sanar da tura sama da naira biliyan 6 cikin lalitar gwamnatin tarayya shekarar ta gabata. A cewar wasu bayanai da hukumar ke fitarwa kowane mako ta nan jami'ar labaranta Dr. Fabian Benjamin, hukumar ta JAMB ta samar da jimillar kuɗi naira biliyan 22 a shekarar 2024, wanda daga ciki kuma aka tura waɗannan kuɗaɗe kenan kamar yadda rahotannin suka bayyana. Hukumar ta kuma ce ta ba da sama da naira biliyan 50 ga majiyar ƙasa a cikin shekaru 7 da suka gabata ƙarƙashin shugabancin Farfesa Ishaq Oloyede. Ta ƙara da cewa kuɗaɗen sun kasance wani ɓangare na rarar kuɗaɗe da hukumar ta samu sakamakon nasarar gudanar da jarabawar UTME ta shekarar 2024.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen wasanni, mai horas da ƙungiyar ƙwallon ta Nottingham Forest Nuno Espirito Santo ya jinjina dan wasan Najeriya Taiwo Awoniyi bisa rawar da ya taka a wasan da ƙungiyar ta doke Wolverhampton kenan da ci 3-0 a daren ranar Litinin. Dan wasan na Najeriya ya shiga cikin fili bayan ajiye shi a benci, inda ya samu nasarar zura ƙwallo ta uku a wasan da ƙungiyar ta fafata. Santo ya nuna jin daɗinsa kan dan wasan saboda bajintar da ya nuna. Dan wasan mai shekaru 27 zai yi fatan fara wasan zagaye na uku na gasar cin kofin ƙalubale da samun nasara a wasan da za su buga tsakaninsu da Luton Town na City Ground ranar Asabar. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ta Tottenham ta bayyana yiwuwar tsawaita kwantaragin dan wasan gabanta Son Min da shekara guda kenan har zuwa shekara 2026. Dan wasan mai shekara 32 a duniya ya koma ƙungiyar ne daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen a shekarar 2015, kuma ya nasara zuwa kwallaye 169 a raga a wasanni 431 da ya fafata wa ƙungiyar, inda ya ci ƙwallo 125 ya kuma taimaka aka ci su guda 68 a wasanni.
320 na gasar Premier. Yana daga cikin 'yan wasan ƙungiyar Tottenham da suka kai ga mataki na ƙarshe a gasar zakaru ta nahiyar Turai a 2019, kuma ya taimaka wa ƙungiyar ta kai mataki na biyar kenan a kakar wasannin da ta gabata. Tottenham tana da maki 12 yanzu, da Son ɗin ya zira ƙwallaye biyar a raga, ya kuma taimaka ka ci wasa shida a manyan wasannin ƙungiyar guda 17.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 7 ga watan Janairun shekarar 2022, sojin ƙasar nan suka kashe mayaƙan Boko Haram uku a Mabar da ke jihar Borno. Da ƙarshe, a rana irin ta yau, 7 ga watan Janairun 2023, masu garkuwa da mutane suka yi awon gaba da wasu mutane har 35 da jirgin ƙasa ta Edobin kenan da ke can jihar Edo a kudancin Najeriya. Ƙarfe 6 da mintuna 21, unguwar Gwagwarwa haka aboki a Jakara da ke cikin birnin Kanon Dabo. Da haka ne kuma labaran ƙasa na ƙetare na wannan lokaci suka zo ƙarshe. Sai dai kafin na sallama, ga tashin kanun labaran da aka saurara. Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin tarayya da gallazawa 'yan jam'iyyun hamayya a faɗin ƙasar nan. Tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano Murtala Sule Garo ya buƙaci haɗin kan tsaffin gwamnan jihar Kano domin ciyar da jihar Kano gaba. Wasu mutane masu garkuwa da mutane kenan sun ƙaƙaba wasu garuruwa a cikin jihar Zamfara harajin naira miliyan 200. A ƙetare, an rantsar da sabon shugaban ƙasar Ghana John Mahama a yau ɗinnan Talata. Karin maganar ma yana cewa tsinin ido ya fi tsinin mashi, tsinin ido ya fi tsinin mashi. Karin maganar kenan a wannan rana. Daga ita sai Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM, Abdurrahman Balarabe Isa ne ya shirya labaran kamar yadda aka ji. Khadija Nasir ta dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Bashir sun ke sarrafa na'ura. Bara in karanta su saƙonni ko da guda biyu zuwa uku ne a shafinmu na Facebook. Abubakar Bashir yake cewa sunansa Abubakar Bashir, kuma yana kallon mu ne kai tsaye kenan daga ina ne? To muna godiya. Sai kuma wannan saƙo na Nuruddin ya Misali Yusuf Dausa yake cewa fatan alkhairi yake tare da mu daga unguwar Gabas da ke Dausa. Duka labaran sun ji hankalinsa, musamman labaran kasuwanci. Akwai saƙon Harisu Abdurrahman Durmawa Bebi yake cewa duka labaran sun ji hankalinsa, musamman dai karin magana. Sai kuma ni saƙo na Abdulmajid Lawan Haisa nake cewa labarin da jibi jan hankalinsa shine musamman da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi shugaban ƙasa Bola Tinubu da gallazawa 'yan jam'iyyun adawa. Shirin sai ce to a nan ya kamata gwamnatin tarayya kenan ta yi abin da ya kamata ta yi, kuma duba kenan kan kokensu, ta sani cewar mulkin demokuraɗiyya ake ta ba wa kowa dama ba tare da iyaka ba. Ubangiji Allah ya dafa mana, Allahumma amin.